Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 40. Na ji muryarki ta sauya, hope komai lafiya. Ta ciji leɓenta na ƙasa, tsabar haushin kanta da ya kama ta. To menene dalilin za ta ba shi damar fahimtar wani abu? Lafiya ƙalau, ina wurin aiki ne. Shiru ya biyo baya, can kuma ya amsa. Ok, ba damuwa, idan kin koma gida kya turo min. Thanks. Daga nan ya katse kira. Ke kam dai na ga alamar da wani gwanin nake kewaya. Ta kai duba ga Hajiya Salma, darakta ɗin department ɗin da take. Kasancewar ta mace mai raha da haba-haba yasa ake santa. Ga ta bata da wuyar sabo. Murmushi kawai tai, bata ce uffan ba. Ta faɗa WhatsApp. Hussein ɗin ma baya online. Haka ta tura masa hotunan Fatima da ke kan wayarta, har wanda Fatima take tare da Hafsa. Babu dai nata ko ɗaya a ciki. Ƙarfe 5 da kusan rabi ta bar ofis zuwa gida. Gaba ɗaya jikinta a sanye yake, sakamakon soyayya da take yi wa kanta shamaki da ita. Amma kamar zuciyarta ba ta jin kashedinta. Ƙara cusa kanta take cikin lamarin Hussein dumu-dumu. Idanunta ya ciciko da ƙwalla, ta share su. Ya dace ta yi baya-baya da shiga shirginsa, tun kafin ta yi nisan da ba za ta ji kira a sha'aninsa ba. Ko babu Hajiya Zinatu, Hussein ya fi ƙarfin ajinta. A ganinta, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Haka ta wuni cike da kasala, sai dab da magariba sannan ta fito ta faɗa kicin. Kunu ta dama, ta zuba Hajiya wacce ke azumi a cikin flask mai riƙe zafi. Dama ta iske ta na an yi ƙosai. Wannan ta sa ta haɗa mata lemo zoɓo da ya sha kayan ƙamshi. Sai da ta tabbatar ta haɗa komai akan da duma kafin ta koma ɗaki. Alaula ta ɗauro, wayarta na ƙyallin shigowar saƙo, don haka ta duba. Thank you, abin da ya turo mata kenan. Murmushi kawai ta ɗanyi ta shimfiɗa da duma. Misalin ƙarfe 8:30 suna zaune a falo tare da Hajiya. Kallon Tarkon Ƙauna suke a tashar Arewa 24. Gaba ɗaya hankalinta kacokan yana kan talabijin. Sallamar baba mai gadi ta ɗauki hankulansu, suka amsa. Saƙon Ramla ta yi baƙo yake tafa da shi. Nan da nan ta ɗaure fuska. Tana da tabbacin ciyaman ne, don dama kawu ya ce ta zuba idanun ganinsa a satin nan. Umarnin Hajiya ta bi kawai ta miƙe ta shiga ɗaki. Hijabin sallata ta zira ta fita. Kamar yadda ta yi tsammani haka ne kuwa. Yana tsaye, ya sha wata narkakkiyar shadda da aka yi mishi aiki a jiki. Ƙaton tumbinsa za ka so haskowa kafin ma ka kai ga ganin komai. Ta ja guntun tsaki, tana jin kamar ta juya. Dolenta dai ta daure ta ƙarasa. Ganin ta ke da wuya ya ƙara daidaita tsayuwarsa yana mai ƙura mata idanu, ga wani haƙoransa da suka bayyana, shi a dole murmushin ƙauna yake. Ranki ya daɗe Ramlatu. Ina wuni? Ta gaida shi ciki-ciki. Lafiya ƙalau Hajaju. Wato sai kika ganni kwatsam. Wallahi kasa haƙuri na soma kiran ki ne. Saboda jina nake kamar na shiɗe. Jiya tsabar tunaninki da ina neman alfarma ka faɗi kai tsaye abin da ya kawo ka. A komai na nakan ba lokaci muhimmanci. Da a ce ka sanar da ni zuwan naka tun wuri, zan fi samun sukunin tsakuran maka mintoci kaɗan daga cikin lokacin da nake da shi. Yanzu dai akwai abin da nake ka katse min hanzari. Amma bari na ƙara faɗa maka haƙiƙanin abin da ke zuciyata dangane da kai. Ina ganin hakan zai taimaka wajen ganin ba mu shiga haƙƙin juna ba. Ciyaman duk wanda ya zuba mata idanu kamar ya haɗiye ta tsabar so, ya jinjina kai gami da gyara tsayuwa. Na ji abin da kika ce. Ko daga yadda kika tarbe ni ma na san abin da kike nufi. Kuma kar ki manta kin faɗa min matan kafin na tako nan. Amma Hajiya Ramlatu, duk wasu bayananki ba zai sa ni duk na haƙura da ke ba. Ina son ki, irin son da rabona da shi tun akan mai uwar gidata. Don haka zan jure duk wata ƙiyayya. Na rantse miki da Allah kika shigo gidana ba za ki ƙara marmarin fita ba, saboda daɗin da zan ji yadda ke. Ga kuma madarar ƙauna. Ya ƙara da wata shaƙiyyar dariya. Ta bi shi da kallon tsana, ta sauke idanunta ƙirjinta na ƙara zafi. Kasa cewa komai tai har ya kammala sambatinsa. Ƙarshe ta dube shi. Dare ya fara, kuma na gaji da tsayuwa. Ya sauke ajiyar zuciya gami da duban agogo. Wallahi ban san lokaci ya ja har haka ba. Amma ni dai dan Allah ki ƙara dubawa, tunda dai suka sun riga sun bani ke. Kin ga ko babu abin da zai hana auren mu. Ki sanya wa ranki salama. Ki yi tunanin alkhairan da ke jiran ki a gidana. Ta ƙara ɗaure fuska. Bata bari sun yi doguwar salama ba ta juya ta nufi ciki. Ba jimawa da shigarta sai ga baba mai gadi da ledoji har uku shaƙe da kaya. Da sauri ta karɓa da zaman maida mishi, amma babu shi babu motarsa. Ai ina ce miki ya wuce biki ji ba, faɗin baba mai gadi. Cikin takaici ta dube shi.
Don Allah baba, kar ka ƙara karɓo saƙon mutumin nan. Baba ya ɗan yi shiru. Ita kanta Ramla ɗin sai ta ga rashin kyautawa, tunda dai baba mai gadi babu ruwansa da alaƙar su. Juya ta ta koma ciki. Wai ke wannan kumburin da kike, ba ku wanda ya matsa akan sai kin aure shi. Hajiya ta furta tana dubanta. Ramla da tuni idanunta suka ci ciko da kwalla ta amsa. Ni Hajiya, abin da ke tayar min da hankali bai wuce yadda kawo ya saurin aminta da shi ba. Fi sabilillahi babu bincike babu komai. Ni na san waye ciyaman. Ba abin da suka sani a kansa. Ke waye ya faɗa miki ana dogon bincike akan mai mukami ko dukiya? Ai Ramlata, a zamanin nan ba a wannan. Bar ganin yayyuna ne, amma na fi ki sanin halinsu. Ke dai ki dage da addu'a. Muddin kuma kina son ki shafe maganar su, to wallahi ki watsar da komai ki fito da mijin aure. Shi ne kawai kwanciyar hankalinki da namu baki ɗaya. Ai dai kin ji abin da uwan ta faɗa miki. Yanzu da a ce kin tsaye da hankalinki gurin ɗan uwan mijinta, ai da yanzu sai dai wata magana ake ba wannan ba. Kirjin Ramla ya nauyi, ta share hawayen da ya soma sauka akan fuskarta. Miƙewa ta yi, ba ta ko marmarin ganin abin da ke cikin ledojin, ta faɗa ɗakinta. Gefen gado ta zauna gami da zabga tagumi. Tana cikin tsaka mai wuya, ita ta sani. Wanda take masifar so kuma take jin za ta iya aura, bai ma san tana yi ba. Rintse idanunta tai tana mai sa hannu ta dafe kanta. Ya Allah, ta furta a fili. Fuskar Hussein kawai take gani a ƙwayar idanunta. Ta buɗe idanun, da nisan kaɗa sun yi jawur. A hankali ta kai duba ga hotonsu na family. Abanta ta ƙura idanu. Take dukkanin wani faɗi tashi da aka yi akan zancen aurenta da Aliyu ya faɗo mata. Murmushi ta da ya fi kuka ciwo. Soyayyar Abba na mamaye zuciyarta. Yanzu komai ya zama tarihi. Abba ya bata da kewa ta har abada. Haka na Aliyu. Ta tsinci kanta a sabuwar rayuwar da bata san abin da za ta haifar mata a gaba ba. Adamawa. Misalin ƙarfe 2 da mintuna na ranar Talata, Rashid ne zaune yana faman haɗa gumi, ga idanunsa suka kaɗa suka yi ja, tsabar tashin hankali. Labarin batan Aminu nasa ya matuƙar girgiza shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya furta a fili. Dada dai hawaye take yi, haka nan Hafsa da ke rakuɓa a gefe, ta ɗora hannunta akan cinyar Dada. Rashid ya dubi Alhassan cikin harshen Turanci. Ban ji daɗin wannan labari ba sam. Sai dai ina ji a jikina, duk inda Hussein yake yana raye. Bai mutu ba. Sannan me yasa ba ku ci giyarsa a gidajen rediyo da talabijin ba? Na ɗauka wannan ne hanya mai sauƙi da za ku yi saurin gano shi. Alhassan ya jinjina kai. A farko duka mun yi wannan, amma a ƙarshe sai muka watsar muka fawwala a Ubangiji. Ni kaina ban yarda da cewa Hussein ya mutu ba. Amma ya zami, babu inda ba mu neme shi ba. Sai dai ba wani labari. Rashid ya rintsa idanu cike da ɓacin rai, ransa na suya. Kuma babu wani abokin gaba da yake da shi, wanda kuke zargi? Babu. Rashid ya yi shiru, so yake tuna ko akwai abin da ya manta game da Hussein. Duk iyakar ƙoƙarinsa ya kasa. A ƙarshe dai Alhassan ya shiga roƙonsa akan ko labari ya ji na abin da ya danganci Hussein, don Allah ya sanar musu. Bai bar gidan ba sai da ya ci abinci, nan ma kawai cusawa yake. Ba zai ce cimarsa ta bambanta ba, don shi ɗin ruwa biyu ne, mahaifiyarsa 'yar jihar Katsina ce. Jimami da alhinin ɓatan aminin nasa ne ke sukarsa, da wannan ya musu sallama ya bar gidan. Ranar da ya tayar masa da alhinin Hussein. Wannan ranar sun yi shi ne sukuku babu daɗi, idan ka cire Tahir da bai san me ake yi ba. Burinsa kawai ya shaƙu da Hafsa kuma ta ƙaunace shi, sai dai abin ya faskara. Kano. Wata wawuyar dariya Hajiya Zinat ke yi, kana ta ƙara rungume wayarta a kunne. Ƙafafunta kamar za su rabu da cinyarta, tsabar girgiza su da take. Kallo ɗaya za ka yi yanayinta ka fahimci kowane irin labari ake bata, ba ƙaramin daɗi yake mata ba. Kai Dukko, a ganka na a barka inda kake. Da a ce za ka san daɗin da wannan labari ya min, da za ka sha mamaki. Kai ma ƙwallon shege ne. Can kuma ta ƙara nutsuwa ta ce, kana ji na? Kar ka sake kai wasa. Kar ka ɗaga ƙafa. Wani ganin ba ta son ka ko ta tsane ka duk a banza ne, muddin ta faɗo hannunka. Kai dai ka ƙara ƙaimi wajen sakarwa makwaɗaitan iyayenta aljihu. Na tabbatar maka ƙarfin dukiya ya fi komai tasiri a duniyan nan. Don ubanta dole ma ta sarara ta aure ka. Ni kuma na maka alƙawarin wata kyauta mai tsoka, muddin ka mallake ta a matsayin matarka. Jan haka daga can ɗaya ɓangaren ciyaman ya shiga zuba godiya da kirari. Wannan ya ƙara fasa kan Hajiya Zinatu. Har wani limshe ido take tana murmushi. Ko da ta ji motsin sakowar mutum daga bene, ta yi sallama ta ajiye wayar. Duban mijinta ta shiga yi tana murmushi sosai. Ranta na wani irin sanyi kamar kankara. Shi ko bai san ma tana yi ba. Kacokan hankalin shi yana kan wayar da yake amsa da Hisham game da kasuwanci na haɗin gwiwa da suke sanyi. Har ya sako ya ƙaraso bai kammala ba.
Gani irin kallon da take jifan shi da shi ya sa shi faɗin, "I'll call you back." Daga nan ya katse wayar. Lafiya? Abin da ya ce kenan. Ta yi far da ido, ya kau da kai. Ba komai, kawai dai kyau ka yi min yallaɓai na. Dan murmushi ya bai ce uffan ba. Dama ina son zuwa asibiti. Ya dube ta. Me ke faruwa? Cike da ‘yar damuwa ta ce, kwanakin nan komai na ci sai kamar zan yi amai, ga yawan kasala. Kirjin shi ya ba da dam. Haka kawai zaton da ya sai bai mishi daɗi ba. Ya daure ya gyaɗa kai da murmushin da ya fi kama da yaƙi. Ya kamata ki je, ba a wasa da lafiya. Ta ƙara rausaya da ƙwayar idanunta. An gama, baby. Da safe zan shirya na je. Fata na Allah ya sa mu ji alheri. Ta ƙara shi tana shafa cikinta. Ya yi murmushi kawai ya mai da hankali kan wayarsa. Hotunan Fatima ya buɗe yana kallo. Gani yake idan Hajiya Zinatu za ta haifa masa irinta, to yana marhaban. Ƙaunar yarinya yake ji sosai. Abu ɗaya ya tuno da ya ji babu daɗi. Wato rabon da ya ga Ramla online ta ranar da ta turo mishi hoto. Wannan kuma wace ce? Tambaya Hajiya Zinatu ta sa ya saurin maido da tunaninsa, ya sauka daga WhatsApp ɗin ya rufe wayar. Cikin faɗuwar gaba ya ƙirƙiro ƙarya ya shirga mata. ‘Yar sistan Hisham ce, ta miki kyau ko? Nan da na annashuwa kan fuska Hajiya Zinatu ta dawo, ta sauke ajiyar zuciya tana murmushi. Sosai yarinyar ta yi kyau, za mu haifi fiye da hakan ma. Ya gyaɗa kai kawai. Wai wa ya faɗa miki ina son sa? Ni wallahi ban taɓa sauraron sa ba. Ramla ta faɗi a gundure. Gaba ɗaya zancen ciyaman ya ishe ta. Ta kuma lura mitar Rafi'a ba mai ƙarewa ba ce. Ai shi kenan, idan dai kina son a tabbatar da hakan, sai ki daure ki fiddo da miji. Ko kuma shawara, ki samu Baba Dakta kawai ki faɗa masa, cewar Rafi'a. Ramla ta yi shiru, da sun san damuwar da take ciki na son maso wani, da ba su takura mata da zancen ciyaman ba. An faɗa miki Baba Daktan shi ma zai saurare ta ne idan ba wani ta kawo mishi za ta aura ba? Malama, ki yi wa kanki faɗa tun wuri, wallahi idan ba haka ba za a ji kunya. Baban Twins yana da labarin ciyaman Dukku, ba abin da ban sani ba a tarihinsa. Wannan karan ma shiru tai. Ramla ta da na sanin dawowa ta gidan da wuri. Da a ce ta san da zuwansu, da babu abin da zai kawo ta. Ta dawo ta iske Hisham ya gaji da zolaya ya aiko mata motarta. Yana ranar da tunanin Hussein ta cinye shi, don da kyar ta dinga fuskanta aikin da ke gabanta. Yanzu kuma ta zo ta iske yayyinta. Sun sa ta a tsakiya, kowane da kalan nashi zancen. Tsam ta miƙe tsaye ta kwashi tarkacenta na ofis da zummar wucewa. Au, mu zaki wa rashin ta ido? Dan ana faɗa miki gaskiya? Ta kasa ba Anti Zulaiha amsa. Cike da damuwa ta dube ta kawai. Wuce abinki, ke kika sani, rayuwarki ce, ta furta a zafafe. Ramla ta cije leɓanta tsabar takaici. Ƙarshe ta yi gaba zuwa ɗaki, tana ji Hajiya tana faɗin su bita a sannu. Ruwan ma kasa watsawa ta yi, don haka ta bi lafiyar gado ta kwanta. A hankali ta shiga fitar da hawayen baƙin ciki. Kewarsa take ji kamar ta yi me, ga wani irin sansa da ke nukurkusarta. Kwana 2 ba su yi magana ba, bai ganta online ba kuma bai neme ta ba. Wannan yasa ta ƙara tabbatarwa da ita kaɗai ke haukar sansa. Ta kai minti 15 a haka, bata ko iya motsawa ba. Tausayin kanta take ji. Da a ce su Ummi na gidan, ko ya za su ɗebe mata kewa. Kiran sallar magariba ne ya tashe ta, ta faɗa ban ɗaki ta kamo ruwa ta yi alaula. Sai da ta ida da sallah kafin ta ninke hijab ta fice zuwa falo. Wannan karan ta yi ƙoƙarin saita zuciyarta ta ƙaƙalo walwala. Suka ci gaba da hira da ‘yan uwanta kamar wani abu bai faru ba. Tattaunawa ce game da bikin da ya taso a Daura, wanda za su tafi dukkansu don ƙarshen sati ne. Su ma ba su ƙara tayar da magana ciyaman ba. Bayan sun bar gidan, Hajiya ta shiga ɗaki don watsa ruwa, ita ma ta faɗa nata ɗakin da niyyar hakan. Ganin hasken shigowar saƙo bai sa ta yi wani rawar ƙafa ba. Hakan ya faru ba adadi a yini biyun nan, sai dai da ta duba, saƙon Muhibbat ne take gani. Wani lokacin Hilal, wani lokacin kuma saƙon kamfanin layukanta. Tunanin hakan ya sa ta ƙin ɗaukar wayar, har sai da ta fito daga wanka, ta gama shafe-shafenta ta shirya cikin riga da wando na bacci. Ta ɗora rigarta ta sallah ta shimfiɗa dadduma. Sai da ta idar da sallar isha, ta yi duk abin da ya dace, sannan ta ƙara samun nutsuwa. Kai tsaye ta nufi wurin wayar. Sunan da ta gani a saƙon ya sa ta jin nauyi a ƙafafunta. Kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, haka ta buɗe bayan ta zauna a gefen gado. Na lura kina da kishi. Wato dan ban nemi ki turo min hotonki ba, shine kike shan ƙamshi ko? Waya, turo min yanzu. Happy? Lamshe idanunta tai tana murmushi. Yaya zan yi in misalta soyayya? Ya zan yi in fasalta soyayya? Ita ce ba a siya da kuɗi duk dukiya. Ita ce mai gida na mulki shine zuciya.
Ta sanya mai ƙarfi ya sunkuya, ya zub da hawaye idaniya. Umar M. Sharif. Hoton ɗan aljan mai murmushi kawai ta tura mishi. Haka sa'a ya hau online. Ganin ya buɗe ta saurin kife waya ta rintsa idanu kamar yana gabanta. Kirjinta na wani duka tara tara. Jin ƙarar shigowar saƙo ya sa ta karkata waya a hankali kamar mara gaskiya ta duba. Please. Dan ƙara tabbatarwa ta ƙara murza idanu ta duba. Roƙon ta fayi. Anya? Kuma akan hotonta? Ina hajiyarsa? Duk wannan tambaya ce da babu mai amsa mata sai shi. Har abada kuma ba za ta tambaya ba. Ta jingina kanta jikin gado tare da miƙar da ƙafafunta. Angel ɗina ya hana na aika kowa hotona. Ta ba shi amsa duk da cewa bata ji daɗin amsar ba. Sai dai ta lura idan ta biyo kanta, za ta iya tona asirin zuciyarta har ya gane inda ta dosa. Ya buɗe kusan mintuna 5 shiru. 10, 15, duk shirin ne. Shi bai sauka online ba, bai kuma ce ufan ba. Ramla dai habbaci ya soma fusgata babu amsa daga Hussein. Da haka ta aje wayar ta miƙe ta kakkaɓe shimfiɗarta ta kwanta. Ta soma addu'o'in kwanciya bacci kenan wayarta ta yi ringin. Da sauri ta kai idanunta. Lambar da ta gani ta hargitsa kwanyarta. Miƙewa zaune ta yi ba shiri. Sai da ta kusa yankewa kafin ta samu nutsuwar ɗagawa. Leɓanta ke rawa, zuciyarta na ƙara ƙaimi wurin bugu. Sai dai lanƙwasa harshe ta iya haɗa kalma ƙwaƙƙwara ta gagara. Haka so yake? Ta jefa wa zuciyarta tambaya. Ta san ba wannan ne farkon soyayyarta ba, wanda ta shimfiɗa a baya ya girmi wannan. Sai dai wannan shigarsa da tasirinsa mai sauri ne kuma mai sanya zuciya da ruhin ma'abocinsa. Kin yi shiru. Ta dawo daga duniya tunanin abin da ya mata nisa. Tazarar da ke tsakaninsu kamar tazarar ƙasa da sararin samaniya ne. Ɗumi ta ji a kumatunta, wani ɗanɗano na gishiri ya sauka a leɓenta, ta cije leɓen. Ƙit ta katse kiran. Ba ta tsaya nan ba, sai kawai ta kashe wayar gaba ɗaya ta jefa a gefen gado. Kwanciya ta ta rintse idanu. Me ya rinjaye ta haka? Hussein fa, kamanninsa suka yi diran mikiya a cikin idanunta. Tunaninta ya ɗauke ta ya cillar tun daga ranar da ta soma ganinsa har zuwa yanzu da suke tare. Ka fi ƙarfi na Hussein, Allah ya yi min wannan jarabawa. Ta furta a fili, ta yi addu'a, ta kunna MP3. Suratul Baƙara na tashi a hankali tana bi. Tun tana tunani har bacci ya awon gaba da ita. Baƙo, ta faɗa da mamaki tana tsira babu mai gadi ido. Tana kyautata zaton kunnuwanta ne ba su ji daidai ba. Daga ita sai hijab akan rigar baccinta wadda ta ɗora zani a kai. Ni ma kaina na yi mamaki ranke daɗe, sai dai kuma kallo ɗaya na mishi uzuri. Daga haka ya juya bai ƙara dogon jawabi ko ƙarin bayani ba. Ta bi bayansa baki galala, sannan ta ɗaga idanunta ta dubi agogo da kyau. 7:30 na safe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta a zuciya. Hajiya bata kai ga tashi ba. Ita ma baccin ne ta kasa, ta rasa yadda za ta yi da ranta. Ba jima da fitowar ta falo ta ji ƙwanƙwasar babu mai gadi. Ya kuma isa da saƙon ya barta nan tsaye da mamaki da fargaba. Ta dai daure ta shahada, ta zura slippers ta fito. Fuskar ta fayau, sai dai albarkacin ruwan alwala ya sa ta yi kyan gani. Ido da ido suka dubi juna, daga shi sai riga da wando na sport. Ya zura hannu a cikin aljihun wandon. Idanunsa ko sun yi luhu-luhu, haka nan sun kankance. Gashi nan dai a burkice kamar yadda fuskarsa ta nuna. Ta kasa kau da idanunta kamar shi ma yadda ya kasa kau da nasa. Kirjinta sai lugude yake kamar ana surfa gero. Ya tako har gabanta ya tsaya. Me na miki? Ki faɗa min laifina. Ki yi haƙuri. Ta limshe ido ta buɗe don mamaki. Sai a sannan ta samu damar magana. Me kai min Hussein? Ba abin da ka min. Ya girgiza kai. Ta kalle shi sau ɗaya ta kau da idanunta da sauri. Kin kashe waya biki min magana ba. Dan na ce ki turo hoto? Wasa nake miki. Ki yi haƙuri. Na shiga rayuwarki da yawa. Ta girgiza kai. Kamar yadda idanunsa ya kaɗa, haka na ta yi ciciko da ƙwalla. Ni wallahi ba abin da kamun. Kuma magana da na yi wasa kawai na yi, ba wai da wata niyya ba. Shi ne ka doko sammako haka? Ka yi haƙuri. Ya yi shiru bai daina kallonta ba. Ganin shirin ya yi yawa ta ƙara kallonsa. Shi ko tambaya kansa yake abin da ya ruɗa shi, ya hargitsa tunaninsa. Me abin ɗaga hankali don Ramla ta kashe waya? Me birkita kwanyarsa har bacci ya ƙaurace wa idanunsa, kamar yadda ya kasa bambance daidai ko akasinsa. Hajiya Zinat na sharɓar baccinta ya fito. Me yasa tunanin ta farka ta nemi ba'asi bai faɗo masa a rai ba? Sai yanzu da ganin Ramla ya haifar masa da sukuni da kwanciyar hankali. Sai dai kuma akwai wani duhu da ya kasa nemo haske a cikinsa.
Wataƙila sai nan gaba, ya ayyana a ransa. Shi kenan, zan tafi, ki gaida su mama. Daga nan ya juya ya shiga motarsa. Iska da sanyin safiyar na busa ta, bata fasa kallonsa ba har ya shiga mota. Gilashin ya sauke yana kallonta, sakanni 2 zuwa 3 kafin ta farga. Ta juya da sauri ta faɗa gida. Shi kuma ya ja motar kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Allah ya taimaka Hajiya ba ta falo, da sauri ta shige ɗakinta ta rufe. A bakin ƙofar ta zube ta cure guri guda. Kuka ko dariya za ta yi? Ba ta sani ba. Ba ta da tabbacin abin da ƙwaƙwalwarta ke hasasowa. Sai dai ta jere Hussein a sauran mutanen da suka san kima da darajar ɗan adam. Ta sauke ajiyar numfashi tare da neman tsari daga Ubangiji akan sharrin zuciya da sake-sakenta. Ai Ramlat, daga ke har Husaini kun zama marasa lafiyar ƙwaƙwalwa. Don wannan abin naku sai an haɗa da addu'a. Har gara ke, hasashe kike ba tare da kin san inda kika dosa ba. Shi ku bai ma san me yake ba. O, wannan turka-turka, ma ga dai inda za a turke. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.